Ya ce tanaza'una fiha ka'san, suna musanyen kayan shaye-shaye a gidan aljanna. Giya ce ta aljanna tana hannun wannan, wannan in ya sha sai ce kai, ba wadda a nan ya samu irin wannan. Wannan sai ce aina, sai wannan ya mika mu wannan, wannan sai kowa ya sha. La lagawun fiha wala ta'sim. Allah ce ba hayaniya, ba kuma wani abu na saba ma Allah. Duk abin da ɗan aljanna ya ci sai ya ji kamar shi kaɗai ne a aljanna. Sai ce kai, wani kurɓi wannan ka ji irinsa ne kuwa. La lagawun fiha wala ta'sim. Allah ya ce babu laifi, babu hayaniya a cikin gidan aljanna. Aminci, aminci. So wannan illa kilan salaman salaman tsakaninku da 'yan uwanku, salaman salaman. A suratul ra'adi yake ta wallazina sabaru butiga a wajhi rabbihim wa aqamu salata.
ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Jannati adnin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Sai ce salamun alaikum. Na'am.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Allah ya ce wallazina sabaru butiga a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri a duniya suka bi Allah. Malamai suka ce dama nau'in haƙuri guda uku ne. Haƙuri ka danne zuciyarka, ka tilasta ma kanka bin Allah. Kowa na so da asuban nan ya koma ya kwanta. Duk sanyi kaga mutum ya yi alwala ya fito, daurewa ya yi. Dauriya da haƙuri wajen kamewa akan saba ma Allah. Duk abin da ake yin nan kai ma ka iya. Kawai tsoron haɗuwa da Allah ya sa ka kame. Haƙuri na uku shine haƙuri akan jarrabawa irin ta rayuwa. Baka da shi, talauci ne, jinya ne, wace irin jarrabawa ce. Allah ya ce wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri ibtiga a wace rabbihim, don neman fiskar ubangijinsu, don neman yardan Allah. Suna so su dace a ranar alƙiyama, suna so su ga Allah ranar alƙiyama. Wa aqamu salata, suka tsayi da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka kuma taimaka suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi sirran wa alaniya, a sirrance sun yi, a bayyane sun yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe mummunan abu da aka yi na cutar da su da kyakkyawa. Shine idfa billati hiya ahsan. Allah ce ka dinga martani da mafi kyau idan an maka maras kyau. Idan mutum ba shi da kirki ya maka rashin kirki, kai kos ɗinka za ka yi na kirki, da haka ake danne makircinsa. Kasan da yawa mutane wajen mai da martani da mummuna ba su ankara abun, kai kuma kake nuna mutane kai waye. Wato in kai kirki, Alhaji Aliyu, in kai kirki, kirkin ba kama wadda kama kirkin ba ne, a kirkin hoton ka yake fitarwa. Jama'a mun gane? So da kar ka ɗauka kirkin kama wani wai kirkin shine mai moran kirkin, a'a, halayenka ne. Wani ne ka bashi ɗanin mashin ɗinka ya je bai dawo da wuri ba, kana zuwa ka fara zazzare ido. To yanzu wannan ido da kake zarewa da maganganun da kake faɗa, kyamarar rayuwa tana ɗauka. Yanzu kana nuna halinka ne, kana nuna yanayinka ne. Idan ashar kake bankawa, kana nuna kai waye.